Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salatinsa da amincinsa su tabbata bisa amintaccen bawansa, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa masu albarka. Yau muna ɗauke da tarihin wata baiwar Allah mai daraja, sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin matayen da suka samu kyakkyawar bisharar samun aljanna tun daga duniya. Wata mata ce baƙar fata mai suna Sa'iratul Azdiya, ana yi mata laƙabi da Ummu Zufrin, 'yar asalin nahiyar mu ta Afirka, wacce ta rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta shiga cikin jerin waɗanda suka ba da gaskiya da shi kuma suka taimake shi wajen isar da saƙon Ubangijinsa. Ambatonta ya zo a cikin littattafan tarihi da na hadisi da dama. Misali, akwai ambatonta a cikin Sahihul Bukhari, cikin hadisin Ibn Jurayjin ya ce, Adda'u wani babban tabi'i ne, ya bani labarin cewa haƙiƙa shi ya ga Ummu Zufrin tana tsaye a jikin matakalar ɗakin Ka'aba. Ya ce, mace ce baƙar fata kuma tana da tsawo, wato doguwa ce, kuma tana da hasken fata. A cikin wani hadisi kuma ta hanyar Imran bin Bakrin ya ce, Adda'u ya bani labarin cewa Ibn Abbas ya ce min, bana tuna maka wata mace daga cikin 'yan aljanna ba? Sai na ce masa ƙwarai kuwa. Sai ya ce, wannan matar baƙar fatar nan sunanta Sa'iratul Asdiya, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, haƙiƙa ni ana kayar da ni, wato aljanu suna buge ni, kuma ina yin tsaraici, don haka ka yi min addu'a in warke. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idan kin so ki yi haƙuri kin samu aljanna, idan kin so kuma in roƙi Allah ya baki lafiya. Sai ta ce, zan yi haƙurin, amma fa ina yin tsaraici idan sun buge ni, ka roƙa min Allah in daina. Sai ya yi mata addu'a. A cikin wata ruwayar kuma daga Abdulrazak ya ce, Abdulkarim ya bani labari daga Hassan al-Basri ya ce, akwai wata mace wacce shaiɗanu suke shaƙe ta a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ‘yan uwanta suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaya masa, sai ya ce, idan kun so sai in roƙi Allah ya warkar da ita, idan kun so kuma za ta kasance kamar yadda take, amma a lahira ba za a yi mata hisabi ba. Yayin da ‘yan uwanta suka sanar da ita kuma suka ba ta zaɓi, sai ta ce, ku ƙyale ni kamar yadda nake. Haƙiƙa wannan baiwar Allah mai daraja ta zaɓi alkhairi dawwamamme fiye da jin daɗin duniya. Wannan ita ce irin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa. Kuma darasin da za mu ɗauka daga wannan ƙissar shi ne muhimmancin yin haƙuri bisa duk wata masifar da ta samu mutum, ko wata jinya ko talauci ko baƙin ciki. Matuƙar dai mutum ya yi haƙuri ya jure domin Allah, insha Allah zai samu babban sakamako a lahira. Allah shi ƙara mana haƙuri. Amma fa wannan bai haramta wa mutum ya tashi ya nemi magani ba, domin shi ma neman magani ɗin ibada ne mai zaman kansa, kuma bin umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ce ku nemi magani ya ku bayin Allah, domin haƙiƙa Allah bai sanya wata cuta ba face sai da ya ajiye maganinta. Ku kasance da Attaqwa TV domin samun karatuttuka, wa'azuzzuka, tafsirai da kuma tarihai daban-daban wanda suka shafi addinin Musulunci. Domin neman ƙarin bayani akan tarihin rayuwar wannan sahabiya, a duba Usudul Ga'aba na Ibn Athir, tarjama ta 7452, Al-Istinab na Hafiz Ibn Abdulbarr, tarjama ta 3610, a duba Sahihul Bukhari juz'i na 8 shafi na 150, Sahihu Muslim Kitabul Birri was Sunna shafi na 54, Musnadu Ahmad juz'i na 1 shafi na 347, Hilyatul Auliya ta Abu Nu'aym juz'i na 2 shafi na 71, Al-Bidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir juz'i na 6 shafi na 182, Fathul Bari na Hafiz Ibn Hajar.
Mujalladi na 10, shafi na 150. Sharhu Sunna na Bagawi, juz'i na 5, shafi na 235. Da fatan Allah shi ba mu albarkar masu albarka, ya sanya mu cikin bayinsa managarta, ya shafe dukkan kurakuranmu. Amin.